Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan.
Masu kallo da saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda yake zuwa muku daga RM Hausa TV Abuja tare da Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma ne gurin gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, kasuwanci, hada-hadar kuɗin ƙasashen waje, gwangwan gwari, fawa, hatsi da kuma tattaunawa da mashahuran mutanen wanda suka yi shura a duniya. Nan ka yi daɗe, masu kallo da saurari su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
Sunana Abdullahi Soda. Ya? Alo? Ni ce? Ni kuna ce alo. Sunana Abdullahi Soda. To, sabon sarkin Same Boda. To, muna fatar dai muna tare da ku lahiya da kowa da kowa lahiya, ko ba haka? Bakin takaitaccen bayana kenan.
To, ta ya ka samo wannan sarauta sarkin fawa a wannan garin?
To, ta yaya samu wannan sarauta? Jama'a sun kace suna so. In ba da jama'a ba, ba kai. Ke sai yanzu komi siyasa ne, sai jama'a ya aza kan nan, ko ba haka take ba?
Wani irin harkoki kuke gudanarwa a ƙarƙashin ikonka?
Eh, kasuwancin sai da nama. Kasuwancin sai da nama da gashi, to ni wani maganar ma dai yanzu ta zo a gurguje na ba.
Adadin mutane nawa ne wannan sana'ar kuke tallafawa a wannan yankin?
To, a nan dai ko nan dai akan nan dai mun kai wajen mu 150 a nan ɗai ma. Don wasu duk sun yi wurin sai da nama ne, wasu na abu su tafi ba. Inda ma ke kun kai la'asar anan ba ku ganin kowa, da an wuce. An yi wurin kasuwancin sai da nama, sai da sai su.
Ranka ya daɗe, ya yanayin kasuwar taku take a yanzu? Wani irin nasarori ka samu a wannan sana'a?
A wannan sana'a, alhamdulillah, kasuwa na taya daidai da daidai. Komi alhamdulillah dai aka ce kasuwa alhamdulillah tana taya daidai da daidai, ko ba haka take ba?
Ranka ya daɗe, me yake kawo muku koma baya a wannan sana'ar taku ta fawa?
To, ni kam, to ko da dai ni sabon sarki na, ban daɗe da hawa ba. Ko akwai abu mai kawo mana koma ba, ban gane ba takwan, sai dai in nan zuwa gaba, amma dai yanzu lahiya lau muke, ba mu fata wannan abin da kuma mai da kasuwancin mu baya, ko ba haka take ba?
To, menene mafita ko kira ga hukumomi?
To, mafita kan, to, mafita kan dai, to, magana.
To, ko kuna buƙatar a tallafa muku a wannan sana'ar taku?
To, alhamdulillah, ga mai gida na faɗin. To, ke ji kowa na son tallafi.
Kowa na son a tallafa mai ga aikin da yake yi.
Ya yanayin zamantakewar ku take a wannan yankin?
Wallahi lahiya lau muke zaune da kowa da
Ba mu da matsala da
kowa, ba mu da matsala da kowa.
To, wani fatan alkhairi za ka yi wa membobinku da kuma sarkin Hausawa na garin?
Wanda ke da mu kan mu a nan, ko ba haka take ba? Abin da ke da mu guda, tsadar mota daga Alaba zakkuwa nan, ko ba haka take ba? Dan yanzu a Alaba in ka je ka so kamar saniya ɗaya, za a ce sai an ɗauko ma shi 50,000. Ka ga nan ba wani game, ko ba haka take? Eh? To, dole na kuma in ya zaka nan duk kuɗin, duk abin da dai ka kashe dole yana cikinta, ko ba haka yake? Eh? To, kuma sai ka sai dole na kai ma kana neman ka samu wani. To. A yanayin hada-hada, eh? Yanzu ana gaya muku tun ɗazu ya hada-hada yanzu lahiya lau take. Ba hana dai zuwa gaba ni, tun da dai ni ko sati ko.
To, masu kallo da sauraro idan suna so su ganka, za ka iya ba mu adres da lambar wayar?
Zan ba ku. Amma dai ana can ana welcome, ba a gama welcome. Shawarar da zan ba 'yan uwana mahuta, kowa ya ɗauki kayan mutane ya riƙe amana, ko ba haka take ba? Kowa ya riƙe amana, duk wanda ya ɗauki kayayyakin Mutane riƙe amana, ba nauɗe ba fa, dan ba ni ɗina ka kawo kayan ba, ko ba haka take ba? Na kowa mahuci ɗan uwa na ɗauki sana'a da waɗanda sun ka tafi kasuwancin da waɗanda za suna yanzu, to kowa ya riƙe amana. Idan ya sayar, shi kawo masu dukiya kuɗin su, aje a samu wani sana'a ta gudana haka nan, ko ba haka take?
Sunana Abdullahi Hassan. A matsayina na uban tahiya cikin wannan ƙungiya ta sarautar Sarkin Fawa.
Ya kake ganin tasiri da muhimmancin wannan sana'a, musamman ga matasa?
To gaskiya alhamdulillah, mun samu ci gaba. Saboda mi? Saboda da dai muna a cikin kuku muna kai ruwa, yanzu kuma mun hita. Sannan an fishe mu mun fito, kuma Allah ya hitar da mu, kasuwancin mu ya canza bayan da muka san hida ba. Yanayin yanzu yadda ke tafiya, alhamdulillah. Sabon sarki, sabon kasuwa, duk komai ya canza mana, mun ga haske ciki, mun san abin da gaba. Can da kenan.
Me ya fi baku matsala a wannan kasuwanci?
Yanzu abin da a gwargwadon sanin mu ba wani matsala a ciki. Abin da an matsalar mu, kamar yadda sarki ya muku bayani, tsadar rayuwa na ka hau moto da tsada, ka sayo dabba da tsada, ka ɗauko ta da tsada, ta zo nan da tsada.
Wace irin gudunmawa kuke ba matasan ku daga wanda suke zuwa daga arewacin Najeriya don wannan kasuwanci?
Eh to, gudunmawar da muke ba su, mutanen mu ƙanana na bayan mu, kowa zai zo daga arewa zai hito, bai hitowa da abin jari, bai tahowa da abin kasuwa. Idan ya zo nan a hisaya a bashi, sai ya sayar ya kawo kuɗi. Gudunmawa ne.
Sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
Sunana Alhaji Isa. Da matsayina ni mai nama ne, kuma mamba a cikin sana'ar fawa.
Ya yanayi me kuke yi a wannan guri? Na ga ana balangu, ana sayayya, abubuwan da ya masu kallo su ji.
Eh, lalle tabbas insha Allah nan gare muna saye suwa gwargwadon hali, kuma muna tsire, muna balangu, muna ɗanye ɗanye, duk gashi nan dai gwargwadon hali, kuma alhamdulillah kasuwa walillahi alhamdu.
Adadin mutane nawa wannan sana'a take tallafawa matasa a wannan yanki?
To insha Allah wannan sana'a tana tallafawa matasa fiye da mutum 1000 da wani abu, duka suna ci ƙarƙashin wannan sana'a insha Allah, kuma suna ci, suna sha, suna sutura, kuma suna gwargwadon halukan al'amuransu.
Ya yanayin kasuwar taku take a yanzu? Wani irin nasarori ka samu a wannan sana'a?
To gaskiya alhamdulillahi, kasuwanci yanzu shina tiya gwargwadon hali, kuma alhamdulillahi na samu nasarori da yawa, domin muna ci, muna sha, mun yi sutura, mun yi aure, mun yi gidaddaji, kuma mun yi gwargwadon hali kuma wasu alhamdulillahi.
Me ya fi baku koma baya a wannan sana'ar taku ta fawa? Menene mafita ko kira ga hukumominku?
To gaskiya abin da ya koma mana baya ga wannan sana'a, tsadar sana'a, tsadar dabba. Dabba tana bala'in tsada, kuma mota tana bala'in tsada. Saboda me? Saboda matsalar tsadar fetur. To kuma muna kira daga manya-manyan hukumominmu, don Allah su dibi Allah su tallafa mana mu na ƙasa gare su, su samo mana mafita daga wanga al'amari, mu samu ci gaba, mu samu ɗan mu harhaɗa gwargwadon hali.
Ta ya kuke magance matsalar shaye-shaye ga matasa a wannan yankin? Wane shawara za ka ba wa 'yan uwa matasa?
Eh to, abin da naka ba 'yan uwa matasa, su ji tsoron Allah, su bar shaye-shaye. Abin da ya kasance bai da kyau su bar shi, abin da adda kyau su ɗauke shi, su kama shi hannu biyu, saboda ana ƙoƙari game da wannan. Manya-manyan jama'u suna ɗan taimakawa dangance da matasa, kuma alhamdulillah abin kuma shina rage insha Allah.
Mun gode ranka.
To, salamu alaikum.